حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله.
Yayan uwana masu girma, hadisi ya tabbata daga Abu Salama ta ɗan Abdurrahman, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa na tambayi na Aisha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, nawa ne sadakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga matansa? Sai ta ce sadakinsa ga matansa uƙiya 12 ne da nashu. Sai ta ce da shi, ka san menene nashu? Sai ce a'a, bai sani ba. Sai ta ce rabin uƙiya shine yana ba da uƙiya 12 da rabi. In kai kwambatin ɗinsu dirhami, zai baka dirhami 400. A wata ruwaya, wata ruwaya ta ce dirhami 500 shine abin da yake bayarwa a matsayin sadaki. Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisin. Wannan shine sadakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ila yau, hadisin Sahal dan Sa'ad As-Sa'idi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda ya ruwaito cewa wata mace wata rana ta zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce, ya Rasulullahi, in kana da buƙata aure na, ga ni ka aure ni. Manzon Allah ya daga kai ya dube ta, sun kuyar da kansa, bai ce mata uffan ba. Ta daɗe a tsaye, ta zauna. A cikin hadisin sai wani cikin sahabbai ya tashi ya ce, ya Rasulallah, idan ba ka da buƙata aurenta, ni ka aura mu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi da ya kawo wani abu a matsayin sadaki, wani abu a matsayin sadaki. Yace ba shi da komai sai kwarjallansa kawai wanda yake ɗaurawa. Idan ya bata, manzo Allah ya ce, to in ka bata, da me zaka rufe jikinka kuma? Ka je ka nemo ko da zobe ne na bakin ƙarfe. Ya je ya dawo, ya ce ya Rasulullahi, bai samu ba. Ya zauna. Bayan wani lokaci sai manzo Allah ya ce da shi, me ka iya riƙewa cikin Alƙur'ani, ko me ka haddace cikin Alƙur'ani? Ya ce na riƙe kaza, sura kaza da sura kaza, ko aya kaza da aya kaza. Sai manzo Allah ya ce, to je kana ɗaura maka aure da ita da wannan abin da kake da shi na Qur'ani. Dan me isa yanzu mutum zai kawo maka sadaki ka ce dola ta tashi? Dan me isa mutum zai wahala ya haɗa kayan aure ya kawo muku sadaki ku ce ai sai an cika, ko ai bai kai rubu'u dinari ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda aka yi wa laƙabi cewa fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan. Manzo Allah ya sassauci inda matsawa ta kama ta dole bayar da za a matsa. Kuma ba a taɓa ba shi zaɓin abubuwa biyu ba, in ji na Aisha, sai ya zaɓi wanda ya fi sauƙi, sai ya ɗau wanda ya fi sauƙi saboda al'umma. Imamul Bukhari da Muslim sun haɗa kan wannan hadisin. Yayan uwana masu girma, lokacin da za a aurar da Nana Fadima ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali, sai manzon Allah yake ce masa, ka bata wani abu a matsayin sadaki. To da ya tanaji wasu raƙuma ne mata guda biyu matasa, yake ta kula da su, zai bata a matsayin sadaki. Sai aka samu akasi, baffansa Sayyidina Hamza sai yanka su. Shine ya zo wajen manzo Allah ma yana kuka, ce ga abin da ya faru. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce masa, ba ta wani abu a matsayin sadaki. Sai ce ai babu komai. Sai ce ina silkenka na hudamiya, silke rigar da mayaka suke sawa, wacce ake ƙera ta da sarƙa.
In an sare ka sai dai a sari jikin sarƙar, ko an jefe ka sai dai a jefi cikin sarƙar, ba za ta same ka ba. Yace ina wannan silken naka? Imam Abu Dauda da Imam Nasa'i su ne suka inganta wannan hadisi, ko su suka ruwaito wannan hadisi. Abin lura a nan, da fa dabbobi zai bata a matsayin sadaki. Daga baya aka ce masa ina sulkensa. A nan manzo Allah bai ce masa silkenka bai kai ukiya 12.5 ba, kuma bai ce masa to in ka bata silke sai ka ciko wani abu ba. Kawai ina silkenka kira huɗa miya. Wannan ita ce yadda tafi kowace ya duniya da lahira, yadda tafi kowace ya duniya da lahira. Ita ce take da uban da ya fi kowa duniya da lahira, amma kalli yadda aka yi sadakinta. Yayan wana masu girma, mu nemi gafara Allah, lalle Allah mai gafara ne. Bismillah.
حسبي ربي جل الله.